Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barka da yamma. Mun samu tun jiya muka ji malaman Wahabiyawa suna ta faman ba da tsoro akan tsaro. Suna ta aika gwamnan Kano saƙo. To kuma a daidai lokacin da muka ji kamar abin da ya shafi tsaron, suna ƙoƙarin responding ɗin maganganun waɗannan malaman. To, magana ƙwaƙƙwara guda ɗaya tambaya ce, shin a dokar ƙasar Najeriya akwai wata ƙungiya da ta addini da za ta iya ba da tsaro? Su da suke maganan tsaro suna da masaniyar tsaron ne? Ya aka yi suka san wata barazana za ta zo, in dai ba su ne suke ƙoƙarin za su haɗa wani abin da ya shafi tsaron ba? Ma'ana, ya za a yi haka kawai a gari ana zaune lafiya, ka zo ka ce mutum ya ce zai taro, ka ce wai kana kiran gwamna akan cewa wai akwai barazanar tsaro? Kaga nan gurin ya kamata duk wanda ya wannan maganar, a jami'an tsaron su kira su tambaye su akan shin ina suka samu bayanan sirri da yake nuna za a samu wani abu, tunda shi wancan mutumin ma har da cewa don haka in aka kai wa mutanen su hari su kare kansu. To kenan sun shirya wani abu, tunda dai shekara da shekaru 'yan ɗariƙu suna tarurrukansu duk da sunan bida'a, watan maulidi tun daga 1 ga wata har 30 ga wata a cikin taro suke, ba lungu da saƙo da ba za ka shiga suna taron su ba. Sannan kuma zo su taron takutaha, a zo a yi taro na 'yan sallah ƙarama, a yi na babba, amma ba a taɓa cin karo da matsalar tsaro ba. Shin me ya kamata hukumar tsaro ta kira su ta ji me suka ji da ya shafi tsaron, me ya shafi tsaron da suke magana akan ba da tsoro akan tsaron? Na ɗaya kenan. Abu na biyu kenan, shin mu sufaye da 'yan shi'a da 'yan kur'aniyun kenan mun kai munzalin da mu ba mu da wani daraja a cikin gwamnatin Najeriya kenan? Kamar yadda muka ji wani daga cikin malamansu ya fito yana cewa idan ba a biya musu buƙata kaza ba, zaɓen ma za su iya hana shi a Najeriya gaba ɗaya. Bai nuna akan ɗalibansu ba kawai, a'a, sai ya ce gaba ɗaya za su hana zaɓe a Najeriya. Kuma kenan ta tabbata kenan su ɗin su ne suke da iko akan gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, su suke wakiltar dukkan wani musulmi da yake Najeriya, su suke wakiltar musulmi kenan a Najeriya. A'a, wannan ba zai yiwu ba. Da wannan muke gaya wa sufaye su sani, Najeriya dai ƙasa ce wadda take ta 'yanci, kuma mulkin dimokuraɗiyya muke, ba mulkin soja ba. Da mulkin soja ne shine sai a ce sai dai ka shiga ɗaki ka ce kai Allah ya isa. Amma tunda ba mulkin soja ake yi ba, to muna da 'yanci. Kuma bukukuwa babu wata doka da oda da ta ce kar a yi shi. Wajibi ne jami'an tsaro, ko da akwai bayanan da aka ji na tsaro, wajibi ne su fito su ba da tsaron, aikin su kenan. Me amfanin su idan har ɗan ƙasa ba shi da ikon da zai fito ya wani abu daga cikin al'ada ko biki ko wani abu da sunan addini? Wani zai zo ya maka barazana, kuma a ce ɗan kaɗan ɗin a ce ya ce a koma miliyoyin mutane kar su yi abin. Haba da Allah, wannan rainin hankalin yayi yawa. Wannan rainin hankalin yayi yawa. Kaga kenan ɗan sanda ba shi da amfani a jihar Kano, soja ba shi da amfani, duk wani mai kaki ba shi da amfani a jihar Kano, in dai har ba zai iya zuwa ya ba tsaron kariya ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ana maulidin Shehu Ibrahim Inyass a Kano. Tun da ake an taɓa ganin ana cikin taro 'yan kwari ma suna buɗe shago, kuma kowa ya san ga stadium ɗin Ƙofar Mata a kwari take, amma wannan ba a taɓa jin ran da ko shago guda ɗaya aka fasa ba. Duk Najeriya, kai duk duniya, an wasu faye shaidar zaman lafiya. An musu shaidar zaman lafiya. To shin yanzu ne kuma rana tsaka shi kuma daga bakin wanda an san abokan gabansu ne za su fito su faɗi rashin tsaron, kuma a zama yana ya zama har zai tasiri a gwamnatin Kano? To magana gaskiya wannan ba zai yiwu ba. Magana gaskiya wannan ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Mu 'yan Najeriya ne, a Najeriya aka haife mu, a Najeriya muka girma, a Najeriya muka rayu. Ba yadda za a yi, ba mu da wani gari sama da shi, ba mu da wani gari sama da shi. Don haka babu yadda za a yi a ce yau an hana mu fito mu fitar da wani abu na al'ada, bare mafi abin takaici da bakin ciki. Mun ce yaumin rasulu, mun fito ne saboda mu nuna girmamawa da darajar annabi. Mun zo muna a gestin ɗin taba annabi, can sun nuna ba shi da daraja, nan mun ce mun fito kawai ba zanga-zanga ba, ba komai ba, a'a, fitowa za mu yi mu faɗa a stadium, mu ƙara jinjina, mu haƙurƙurtar da zuciyarmu, mu ji daɗi, mu nuna mi biki na ranar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Banda laifin da aka yi mana, muna kallon Lawan Triumph yana nan yana yawon shi a cikin garin Kano, yana zaune yana karatu a cikin masallacin shi, hankalin shi kwance, gwamnati ta ɗauki tsaro ta bashi. Laifin da ya an haɗa an ce ana jiran gwamnati, har yanzu gwamnati bata ce mana komai akan hukunta Lawan Triumph ba. Amma kuma mu mun fito mun ce ba zanga-zanga ba, ba komai ba, za mu fito mu abu saboda girmama wannan yawmin rasulun. Ana neman hanyar da za a tankwasa a ce ba za mu yi ba, saboda yan izala sun fito sun ce kar a yi. To wallahi ba zai yi ba. Abba, ka sani, gwamnan Kano Abba, gwamna Abba, ka sani, wallahi tallahi wannan ba zai yiwu ba. In kai baka kalli gidanku ba, baka kalli daga naka tsarin ba, to mu mun kalli annabi ya fi mana kowa. Wallahi babu wanda za mu kalla sama da annabi. Kuma wallahi tallahi ka rubuta ka aje, za ka ga fushin 'yan ɗariƙu. Allah ya kai mu dare da lafiya, za mu ga fushin 'yan ɗariƙu. Ka sani kaso 80 ko 90 na Kano 'yan ɗariƙa ne, wallahi 'yan ɗariƙa ne, kuma su suka kawo ka. Tun daga Kwankwaso ya fito yana zaɓe, su suke kawo Kwankwaso ma. 'Yan izala ba su taɓa zaɓar ka ba, ba su taɓa zaɓar Kwankwaso ba ma. Tun asali abokan gaba ku ne muraran, ba aboye suka nuna suna gaba da ku ba. Amma yanzu a gurin baka tsoro har cewa suke mai girma gwamna mun san kai kaza kaza, saboda ka faranta musu akan Lawan Triumph. Mu kuma abin da za mu yi na haƙurƙuntar da kanmu, ga laifin ba a yi mana komai akan laifin da ya yi ba, kuma ka zo ka ƙare mana laifi, ka biya buƙatar su ka hana mu tamu, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma za mu nuna maka ba zai yiwu ɗin ba. In dai mu ne sufaye wanda aka san mu da carbi, aka san mu da Annabi Muhammadu, wallahi tallahi, wallahi kowa zai ga mu'jizar Annabi Muhammadu a Kano. Wallahi duk wanda yake shakkar taɓa wannan abun, wallahi sai an ga mu'jizar Annabi a Kano, wallahi sai an ga mu'jizar Annabi. Za ku ga waye Annabi Muhammadu, za ku ga halar Annabi Muhammadu, wallahi wallahi za ku ga halar Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi muna tabbatar muku da kwamishinan 'yan sanda, duk wanda yake da hannu a takura mana, saboda an san sufaye ba sa iya rigima, amma aka zo ake so a tankwasa a fi ƙarfinsu a hana su. Wallahi kowa yake da hannu, wallahi tallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah, wallahi za mu sa goshinmu a ƙasa, za mu kai wa Allah kuka, za mu gaya Muhammadu Rasulullahi, wallahi sai ya lalace, ya ɗauki biro ya takarda ya ajiye. Wallahi tallahi rayuwar shi ta ɓaɓɓalce kenan, har ƙarshen rayuwar shi sai ya shiga masifa da bala'i, wallahi sai ya zama abun kwatance. Kuma ba wani lokaci mai nisa ba, da karan da yawan rasulun har an kuka ce nasara hana mu wannan taron, wallahi ku ɗauki biro takarda ku rubuta wannan ranar, ku fara ƙirga kanku lokaci. Ba hari za a kai muku ba, ba komai ba, a'a, me Allahn Annabi Muhammadu ne zai nuna muku ishara. Wallahi sai kun ga mu'jizar Annabi Muhammadu, wallahi za ku ga mu'jizar Annabi Muhammadu, za ku ganta. Duk mai neman ya ga Allah a zahirin shi zai ga Allah wallahi. Ku hana mu sanya, mu samu sanyi, mu haɗu mu mu sa zuciyar mu farin ciki. Ku hana mu wannan farin cikin ku gani, wallahi tallahi sai kun ga ikon Allah zahiratan, ba baɗini ba, zahiratan za ku gan shi. Allah ya ba mu rai da lafiya. Amma wannan iskanci har ina da wulakanci. Eh, a ce wasu 'yan tsirairan mutane su fito su ba ku tsoro, har tsoron ya tasiri a kanku, muna kallon abu sana mu ne musu dariya. A ce har magana ta fara tasirin da wai an fara kira, ana kira, ana magana, ana magana a janye. Habba da Allah, habba, habba, kai kai, wallahi dukkaninku da kuke kujera, tun daga gwamnan da kwamishinan 'yan sandan da kowa, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi zaman shi lafiya da ubangijin da ya halicce shi, da samun natsuwa da samun tsere shi a ranar lahira shine adalci. Duk wanda ya kauce wa adalci zai samu, zai ga kishiye shi kuwa. Allah ba mu rai da lafiya.